To sai mata waɗanda suke fama da matsalar ciki. In mace tana fama da matsalar ciki ko rashin ɗaukar ciki, me ake dubawa a fahimta na likitocin addini? Suka ce sai a tura ta asibiti a yi duk binciken da aka san ake yi wanda yake hana haihuwa. Amma daga cikin ƙanƙanin bincike da suka yi shika ce akwai amradul udwi. Wannan ciwo shine zaka ga mace su da dama tana samun zafi lokacin mu'amala da miji. Zaka ga tana yawan ciwon mara. Zaka ga tana complain cewa al'adanta yana wasa, ko takan ɗauki lokaci ba ta yi al'ada ba. Takan samu tsananin ciwon baya tare da kuma tashin zuciya. Wata in tana da waɗannan cututtuka, ko da mijinta ya kusance ta, yana gama rabuwa da ita, abin da ya shiga zai dawo. Matan da take da irin wannan ciwo aka ce in ta samu ciki zai iya zubewa. Wannan matan me ya kamata ta yi amfani da shi? Ana amfani da magunguna kamar haka don magance cuta na amradul udwi. Na farko akwai wani ganye, shi kan na san babu shi a garin nan. Babu shi. Duk wanda ya kawo ganyen kuma na bashi motar honorable. Wasu ganye shi ne parsley, da larabci bakdonus. Babu. Bai da suna da Hausa, balarabe ne ganyen. Inda ake samun ganyen ga duk Najeriya waje ɗaya ne, Jos. Su ma Jos kun samu ne saka samu? Turawan mulkin mallaka da suka zo bariki. Kun san duk inda suka zauna su ai suna ɗan lambunsu. To a sanadinsu aka samu wannan ganyen. Wannan ganye idan ka je Abuja, me sunan suka sai da abin nan? Farmers ne. A Farmers Market. Wallahi na 1000 sai maka sati. Ina mamaki ina ga yadda ake sayan sa arha. Allah ya sa ka su ji kuma su ƙara kuɗi don suna da wannan matsala. In ka sayi na 1000 zai ishe ka sati. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya sa masa albarka. Ban taɓa ganin maganin da yake ganyen da yake maganin ciwon kafa ka sha shi yau da safe, yau da dare, gobe da safe ka tashi ka yi tafiya ba sai wannan ganye. Sunansa parsley da turanci, da larabci bakdunus. Shine fa wanda aka ce idan mace al'ada ya daina zuwa mata tana tafasa shi ta sha, al'adan zai zo a take cikin lokaci da ikon Allah. Shine fa aka ce in mace tana haɗa shi da citta da tafannuwa, tana tafasa shi da ruwa, ko ɗanka yana fitsarin kwance, in dai ciwon sanyin mara ne Allah zai warkar da shi. Shine fa aka ce namiji in ya shekara 10 yana da matsala da iyalinsa, in zai sha na sati 8 suka ce Allah ya rabu da shi. To ita wannan mata mai matsalar rashin haihuwa shi za a ɗora ta a kai. Idan kuma aka ba a same shi ba, to za ku ɗora ta akan ganyen gwanda. Shi kuma ganyen gwanda ana so ne a tafasa mata shi da tafannuwa. To sai kuma ta samu cikin, menene za ta yi wajen rigakafi cikin ƙanƙanin lokaci? Shine suka ce duk mace mai ciki in tana so ta kuɓuta daga abu uku na hatsarin ciki, ta kuɓuta daga me? Daga ciwon diabetes na ciki, ta kuɓuta da hawan jini na masu ciki, ta kuɓuta da matsala na ciwon zuciya na masu ciki. Aka ce ganyen mangwaro guda 20, fiye wata guda 4, tun cikin na wata 1, in ta fara shansa suka ce har zuwa lokacin da za ta yi naƙuda da izinin Allah za ta samu sauƙin naƙuda ba tare da ta sha wahala ba.